هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake juyo da mu wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da gudanar da darussanmu na sati-sati a cikin wannan makaranta ta School of Nursing da ke nan cikin garin Bauchi. Yau 12 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1444, wadda yau 10 ga watan Agusta 2022 miladiya. Wannan ni'ima banda Allah ba mai mana ita. Banda Allah ba mai mana ita. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Kamar yadda aka sanar tun sati 2 da ya gabata, amma saboda ruwa ya sa ba mu samu halartar darussan ba, wa ma sha'una illa an sha Allah, cewa za mu gabatar da darasi na goron sallah wadda muka yi mishi take da mu gudu tare mu tsira tare. Tunasarwa yana amfanar da mu'mini. Abin da yake kan kowane musulmi wadda ya imani da Allah da ranar ƙarshe shine ya tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, sannan ya tuna ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah ya ma ɗan adam a bayan ƙasa shine ni'imar addini. Kar hankalinka da lissafinka ya dinga tafiya nesa kan kowace ni'ima, duk girman ni'imar ba ta kai ni'imar addini ba. Duk abin da za ka roƙi Allah, duk abin da za ka nemi ka roƙi Allah ya wanzar maka da abun, ƙimar abun bai kai wanzuwar addininka ba. Wannan kowane musulmi ya dinga kwana da haka, yana tashi da haka, sanin cewa mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ɗan adam ita shine ni'imar addinin musulunci. Ka ci gaba da godiya ma Allah bisa wannan ni'ima, ka ci gaba da roƙon Allah ya tabbatar da digadiganka akan addini da imani. Babu wani abu da ɗan adam zai hau kai rayuwarsa ta daidaita ta zama nagartacciya, babu abin idan ba addini ba. Babu wata hanya, babu wani tafarki da ɗan adam zai bi hanyar ta ɓulle ya ga alkhairi duniya da lahira idan ba addini ba. Babu, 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 sai addini. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Hadha basairu lin-nas. Hadha basairu lin-nas.
الناس وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ce sannan sai muka ɗora ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan Allah ya yi magana akan rigingimu da son zuciya da ahalul kitabi suka tafi a kansa. Allah sai ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri, sannan sai muka ɗora ka akan doron shari'a na addini wadda yake ɗauke da umarni da hani. Allah sai ce fattabi'iha, ka bi wannan addini, ka bi wannan shari'ar. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ka tsaya akan wannan shari'a na addinin musulunci. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha. Allah ya ce ka bi wannan shari'a na addini da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ka akai. Allah sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Duk abin da wani zai zo da shi in dai tsarin rayuwa ne, wallahi shi kansa in ya bi abin ba zai bulle ba, balle kai da zaka bi abu. Fattabi'iha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Karka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Duk abin da ya shafi imani, ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Abin da ya shafi ibada, ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Mu'amalarka, ka tafi akan abin da Allah ya shar'anta maka. Auratayya, ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Haihuwa, ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Duk wani abu da ya zo a rayuwa, ka bi abin da Allah ya shar'anta maka. Allah sai ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Kar ka bi tsare-tsaren son zuciya na waɗanda ba su da ilimi. Allah sai ya ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Su waɗancan da za ka bi hanyoyinsu, tsare-tsarensu na son zuciyarsu, lan yughnu anka min Allah shay'a. In Allah zai azabtar da kai, Allah ce ba za su iya kwatanka a wajen Allah ba. Lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su iya tunkuɗe azabar Allah a kanka ba. Lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su iya baka ci ba, ba za su iya baka sha ba. Lan yughnu anka min Allah shay'a, Allah ce ba za su iya baka lafiya ba, ba za su iya baka arziki ba. Allah ce ka bi na wadda yake da waɗannan ababa. Ya cancanta ko bai cancanta? Ya cancanta. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'din. Allah ya ce azzalumai sashin su majibanta ne ga sashi. Allah sai ya ce wallahu waliyul muttaqin. Allah majibanci ne, mai taimako ne ga waɗanda suke da takawa da tsoron Allah. Ku ji sai Allah ya ce hadha basairu linnasi. Allah ya ce wannan wayar da kai ne ga mutane. Hadha basairu linnasi, wannan wani haskawa ne, wata rahama ce ga mutane. Wa hudan, shiriya ne, wa rahmatun, jin kai ne, liqaumi yuqinun. Allah ce ga mutanen da suke da yaqini. Jama'a mun ji? Hadha basairu linnas. Allah ya ce wannan shari'a, wannan alkur'ani, wannan shari'a da Allah ya shar'anta muku, Allah ya ce haske ne ga mutane. Basairu linnas, wayar da kai ne, ci gaba ne. Allah ya ce da muka kawo shi wa mutane. Wa hudan, Allah ya ce shiriya ne ga mutane. Wa rahmatun, jin kai ne ga mutane. Liqaumi yuqinun, ga mutanen da suke da yaqini, in ji Allah. Jama'a muna fahimta? Ka yarda ka gamsu da abin da Allah ya shar'anta maka, rayuwarka za ta yi inganci, rayuwarka za ta yi ƙwari, kuma za ka yi nasara. Idan da mutane ƙwarin tunaninsu ya kai masu yi rayuwa da kansu, Allah ba zai turo musu jagora wadda zai jagorance su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisin al-Imamu Ahmad, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, wa inna Allaha yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Annabi ya ce Allah na ba da duniya ga wadda yake so da wadda bai so. Duk abin da ka ɗaga a rayuwar duniya, duk yadda kake ganin kimar abun, Allah na ba da shi ma wadda yake so, Allah na ba da shi ma wadda ya kafirce mishi. Annabi sai ce wala yu'ti dina illa liman ahabba. Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so, sai wadda Allah yake so. Wala yu'ti dina, wa fi riwaya wala yu'ti al-imana. Allah bayi ba da imani, Allah bayi ba da addini illa liman ahabba, sai ga wadda Allah ke kaunarsa. Annabi sai ce faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mishi ƙauna da soyayya. Rahama ce ko ba rahama bace? Rahama ce, kar kai wasa da ita. Ka riƙe addini da kyawu, ka riƙe addini da kyawu. Rahama ce, jin kai ne mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi ma waɗanda yake so daga cikin bayinsa. Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Allah bayi ba ma da addini, bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Annabi ya ce duk wadda kaga Allah ya mishi arzikin addini, riko da addini, ƙaunarsa Allah yake. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyakar misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi. Yanzu abin da Allah ya aiko manzon Allah, ba shi yasa muke ce mishi manzon Allah ba? Manzon Allah da Hausa ba ma'anan shi dan aiken Allah ba? To abin da ya zo mana da shi na aiken yanzu shine zai buga mana misalin abin da ya kawo mana, ka fahimci abin da yake ɗauke da shi. Inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Annabi ya ce iyakar misali, lallai misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi, ka mathali gaithin. Annabi ya ce kamar misalin ruwan sama ne. Asaba ardan, ruwan sai ya sauko a wani yanki na bayan ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, wa fi riwaya naqiya. Annabi ya ce ruwan sai aka yi dace, sai ya sauka a wani sashi na bayan ƙasa wadda yake da kyau, waje mai albarka. Jama'a mun fahimta? Qabilatil ma, wajen sai ya karɓi ruwa. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, wajen sai ya tsirar da ganyayyaki da ciyayi masu yawa. Jama'a kuna fahimtar misali? Annabi yana gaya maka abin da ya zo da shi na shari'a da ilimi, ba addini ba kenan? To yana gaya maka misalin addini kamar misalin ruwan sama ne. Asaba ardan, wannan ruwan saman sai ya zubo a bayan ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, sai aka samu wani yanki a bayan ƙasan mai kyau mai albarka. Qabilatil ma, sai ya karɓi wannan ruwa da aka saukar daga sama. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai wajen ya tsirar da ganyayyaki da ciyayi masu yawa. Wa kana minha ajadib, daga wannan waje da ruwan ya zuba akwai wani sashi wadda shi kuma na da ƙarfi, idan ruwa ya taru a gun baya shanyewa, yakan riƙe shi. Qabilatil ma, sai wajen sai ya riƙe ruwa. Ga fadama, ga ciyayi, ga ganyayyaki, waje yayi ni'ima. Gefe guda ga ƙorama, ruwa ya taru. Annabi ya ce fannafa Allahu bihan nasa, wannan waje, wannan lardi, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan wajen. Fasharibu, suka sha, don akwai ruwan sha a wajen. Wa zara'u, suka yi shuka. Za a yi ruwa, za a yi amfani da rani, za a yi amfani da damina tun da fadama ce.
Wara'u, suka yi kiwon dabbobinsu, rayuwa ta inganta. Jama'a, mun fahimta? Wannan waje da yanzu Annabi ya bada misali, akwai wadda ba zai iya rayuwa a wajen ba? Waje ne da yake karɓan ruwa, waje ne da yake karɓan shuka, waje ne da akwai ruwan sha a gunsa. Annabi ya ce Allah sai ya amfanar da bayin Allah da wannan wajen. Fasharibu, suka sha, wasaƙau, suka shayar, wa zara'u, suka yi shuke-shukensu, wa ra'au, suka yi kiwon dabbobinsu. Wa asaba ta'ifatan minha ukura, ruwan sai ya sake zuba a wani sashi daban na bayan ƙasa. Amma dai yanzu ai mun ji wannan wajen da albarkarsa ko? Wa asaba ta'ifatan minha ukura, ruwan sai ya sake sauka a wani gefe daban wadda ba nan ba. Annabi sai ce innama hiya qi'anun, wannan wajen sandararre ne, fa'a ne. Qi'an jam'i ne na qa, fayadharuha qa'an safsafa, kaman kan kwalta. Ka taba ganin ciyawa ya saura kan kwalta? Kamar kan fa'a. Innama hiya qi'anun, wancan sashi da ruwan ya zuba, Annabi ya ce fa'a ne, waje ne dandalami ne. Latumsi kuma wajen baya riƙe ruwa, la yumsi kuma wala tumbitu kala, baya riƙe ruwa, baya tsirar da ciyawa. Annabi sai ce fadhalika mathalu man fakuha fi dinillahi. Wancan misali na farko shine misalin wadda ya fahimci addinin Allah. Fa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, abinda Allah ya aiko ni da shi ya amfane shi. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, wannan misali na biyu, rayuwar fa'a, Annabi ya ce shine misalin wadda bai daga kai ya kalli addini ba. Wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karɓi shiriya da Allah ya aiko ni da shi ba. Kun ga inda shi yake rayuwa a fa'a ne. Duk wadda kaga yana gudun addini, yana baya-baya da addini, yana nisantan addini, kamar yana daɗa kai kansa cikin sahara ne, kamar yana daɗa kai kansa inda ba inuwa ne, yana daɗa kai kansa inda ba ruwa ne, ba abinci, yana daɗa kai kansa ne inda rayuwarsa ba za ta inganta ba. Jama'a, mun fahimta? Yana daɗa nisantan alkhairi ne. Gwargwadon yadda mutum ya matsi addini, ya riƙe addini, to gwargwadon yadda yake kai kansa zuwa ga kowane irin alkhairi a rayuwar duniya, kuma kowane irin alkhairi a rayuwar lahira. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce bambancin misalin kenan na abin da na zo da shi. Wadda ya karɓa, ya yi aiki da shi, ya fahimci abin da na zo da shi, ya yi aiki da shi, to kamar wadda yake rayuwa ne a wannan dausayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalinsa. Wadda bai daga kai ya kalli addini ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wadda yake rayuwa ne a fa'a, ba inda zai shuka, kaga kenan ba inda zai samu abinci. Akan fa'a kuma ba inda zai tona rijiya ko ya samu ruwar da zai yi amfani da shi. Kaga a wannan wajen rayuwa za ta yiwu? Annabi ya ce to in ba ku gane misalin aiken da Allah ya aiko ni da shi ba, Annabi ya ce to misalin kenan. Jama'a, mun fahimta? Abu na biyu, shi addini gaba ɗaya ake so musulmi ya shiga cikinsa, gaba ɗaya rayuwar musulmi. Idan ka ji mutum na cewa akwai wani abu a rayuwa da shi wannan abun ba ruwansa da addini, to kai mai faɗan kai ne ba ruwanka da addini, amma abin akwai ruwansa da addini. Ba inda musulmi zai sa kafa tako ɗaya a rayuwa har ya mutu a ce inda zai sa kafansa bayi da alaka da addini, ƙarya ne, babu, babu. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
ومماتي لله رب العالمين.
La sharika
لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulka ce inna salati, sallata, wa nusuki, da yanke-yanke da nake yi, ba ni yanka don gunki, Bani yanka ma jinnu, bani yanka don tsafi. Wa mahayaya wa mamati, rayuwata tun daga farkonta har ran da zan mutu in bar duniya, lillahi rabbil alamin, na ga Allah ubangijin talikai. Sai kuma ya ce wa bidhalika la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma da haka aka umurce ni. An umurce ka da haka ko ba umurce ka da haka ba? So da yawa 'yan secularisms, kasan su abin da suke buƙata mu'amalar mutane a cire addini. Wannan guban aka fesa ma waɗansu da yawa daga cikin mutane. Saboda ka in za ka yi addini ka je masallaci, in kai sallah ka yi azumi shi kenan. Kasuwarka ba ruwanka da addini, maganan aure ba ruwan addini, maganan kowane abu a cire addini a ciki. Kar ka yadda, wallahi a iya inda duk ka fita a addini, a iya gun za ka azabtu. Duk inda ka cire kafa a addini, duk inda ka cire kafa a addini, a iya inda ka fidda kafa a addinin, a gun za ka ɗanɗana kuɗarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukulu fi silmi kafa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Allah ya ce ku shiga musulunci tsundum, ko ya tsanka kar ka bari a wajen musulunci, ka shiga duka. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci dukanku, kuma ku shiga musulunci gaba ɗayansa. Karka yadda a ce akwai wani sashin ka wannan sashi shi babu addini a cikinsa. Jama'a muna fahimta? Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan, ku bi wannan hanya ta Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitan maƙiyi ne mabayyani gare ku, inji Allah. Jama'a muna fahimta? Duk abin da za ka yi a rayuwa ka kiyaye addini. Me yasa? Saboda shi addini Allah bai shar'anta maka shi ba sai don rahama. Duk lokacin da ka ajiye addini a wani sashi na rayuwarka, to duk abin da ka samu kanka a ciki wahala ne, kuma ka je ka buga lissafi. Ai ba zai yiwu tsarin Allah da tsarin wani Allah su daidaita ba. Sannan duk wanda ya zo da wani tsari, dukkan tsarin da ingancin tsarin, ai sonka da ƙaunarka da yake ba zai kai ga Allah ba. Akwai wadda yake son ka kamar Ubangijinka? Mahaifiyarka da ta haife ka ba ta kai Ubangijinka ƙaunarka da sonka ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ce, law khayyarani Allahu yawmal qiyama annahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi laktartu an yuhasibani Allah li'annahu arhamu bi min ummi. Yace inda za a tsaida ni a filin alkiyama, Allah ya ban zaɓi, ya ce mini na baka zaɓi na maka hisabi ko na bar mamarka ta maka hisabi, mahaifiyarka ta maka hisabi. Ya ce wallahi zan zaɓi Allah ya mun hisabi, don na san ya fi sona da tausayina akan mamana. Ya ce inda za a tsaida ni a filin alkiyama Allah ya ban zaɓi, ya ce kana so ni in ma hisabi ko na barka mahaifiyarka ta maka hisabi, ya ce wallahi zan ce Allah kai nake so ka mun hisabi, don na san ƙauna da soyayya da jin kai da yake nuna mun yafi wadda mahaifiyata take nuna mun. Yanzu Allah zai zo maka da tsari, Allah zai zo maka da tsari, wani ya zo da wani tsari, ka ɗauka wannan tsarin ya fi na Allah dacewa a kanka? Ba zai yiwu ba. Sannan kullum ka dinga kwana kana tashi da sanin cewa kafirai hanyar da Allah ya ɗora ka a kai ba su so ka bi, ba su so ka bi. Kuma iya abin da ya sa ba su so ka bi, Allah ce hasada ce da ƙiyayya. Jama'a mun fahimta?
Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Allah ya ce kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Ahlul kitabi, haka mushrikai waɗanda suke tarayya ma Allah ta hanyar bautan waɗansu abubuwa koma bayan Allah, ba su so, ba su so an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku da wani alkhairi duk kankantarsa daga wajen Ubangijinku. Ba su so, ba su so. Wannan alkur'ani ba su so. Wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su so. Wahayi da Allah ya ma manzon Allah na shiriya da za a ɗora ku akan doron hanya akan shiriya, ba su so, ba su so. Allah ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai, Allah ce ba su so a saukar muku da wani alkhairi daga Ubangijinku duk kankantarsa, inji Allah. Ba su so, ba su so. To wannan hanyar da kake kanta haushi suke ji. Daga cikin sharrinsu shine su ɗaga ka akan wannan hanyar, su ɗora ka akan wata hanya wadda ba wannan ba. Jama'a mun fahimta? To kullum ka dinga kwana da tashi da sanin ba su son wannan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na addini da imani. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Allah ce wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. Allah na keɓantan wanda yake so da rahamarsa. Shi kuma Allah haka ya ga dama ya yaɗa rahamarsa akan bayinsa, ya cika hasken addininsa. Wadda kathirun min ahalil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran.
يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wadda kathirun min ahalil kitabi, da yawa daga cikin ahalul kitabi suna tsananin buri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran, ina ma da su mai da ku kafirai arna bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa suka damu da haka? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take ransu. Ba fa kafirai ba, har waɗannan wallazina fi qulubihim maradun, ko a ofis ka zo ka wuce da gemu haka, wallahi haushi yake ji. Gemu ba a fiskarsa yake ba, ba a fiskarsa gemun yake ba, amma wallahi akan gemun kawai haushinka yake ji. Jama'a mun fahimta? Akwai ciwo a zuciyarsa ko ba ciwo? Akwai. Haka kawai inda za ka riƙe addini, haka kawai inda za ka riƙe addini, riƙe addinin baka ma kowa magana ba, haushi kake ba su. Wallahi haka ne. Riƙe addini kawai haushi kake ba shi. Allah ya ce to akwai ta a zuciya ne, hasadan min indi anfusihim. Hasada ce Allah ce daga cikin zuciyarsu. Wadda kafirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allah ce saboda hasadar da take cikin ransu, hasadar da take cikin ransu, kai kuma kar ya dame ka, kar ya dame ka. Wurare da yawa abin da Allah ke faɗa kenan, ka riƙe addini, kar ka damu da ɗan duniya, kafiri ne, munafiki ne, waɗanda suke da neman huce haushi Akan musulmai ko addinin musulunci. Allah ce kar su dame ka. A wani gusa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ce kar ya ruɗe ka, kar ya ɗau hankalinka, kar ya burge ka curuwa da jujjuyawa da kafirai suke a cikin ƙasa da kuma cikin duniya. A cewa ne yau yana ƙasa kaza, gobe jibi yana ƙasa kaza, gata yana waccar ƙasan, ya wuce ya tafi waccar ƙasan. Allah ce kar ka yadda wannan ya ɗauki hankalinka ko ya burge ka. Me yasa? Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomar su jahannama, wa bi'sal mihad. Allah ya ce shimfiɗi yayi muni. La ya gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Allah ya ce kar ya ruɗe ka zagaye zagaye da kafirai suke yi a cikin ƙasashe, tafiye-tafiye da kafirai suke yi a cikin ƙasashe. Kar ka ɗauka wannan shine wayewa, kar ka ɗauka wannan shine cinyewa, kar ka ɗauka wannan shine haɗuwa. Allah ce mata'un qalil, wani ɗan jin daɗi ne ƙanƙani da bai kai kyaftawar ido ba. Thumma ma'awahum jahannam, sannan in sun gama wannan wutar jahannama da su je, wa bi'sal mihad. Allah ce ya munana shimfiɗar da suka yi wa kansu a kafirci. A wani gu sai Allah ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi.
عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Allah ce kar ka daga ido ka dinga kallon abin da muka jiyar da waɗansu daga cikinsu na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce kar ka daga ido kalla. La tamuddanna aynayka, kar ka ɗaga ido ka kalli ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, jiyar da wani nau'i, wani ɓangare nasu da muka yi na jin daɗin rayuwar duniya. Allah ce zaharatul hayatid duniya, fure ne irin na rayuwar duniya. Allah ce ba da jimawa ba zai yi yaushi ya bushe. Linaftinahum fihi, Allah ce domin mu jarabce su akan wannan abin da muka jiyar da su daɗin ne. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Jama'a muna fahimta? Wurare da yawa sai ka je na fala tu'jibuka.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum ko wala auladuhum. Allah ya ce kar ya burge ka dukiyarsu ko irin rayuwar 'ya'yansu. Allah ya ce kar ya burge ka. Oh, alqur'ani. Ka san wani abin da ke ingiza shi kenan. Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. A wani gu kuma ya ce irin ta akwai ta a wannan sura.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Nan kuma wa auladuhum.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah kenan. Allah ce kar ka yadda dukiyarsu ta burge ka ta ɗauki hankalinka, wala auladuhum, kar ka yadda rayuwar 'ya'yansu ya burge ka ya ɗauki hankalinka. Kamar wani ne ya ce Allah yaya aka yi? Ya ce innama adatu hasrin ko innama yuridullahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah ya ce iyaka abin da Allah ke nufi da wannan dukiyar da ya ba su, abin da yake nufi da wannan rayuwa na 'ya'yansu, liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine don Allah ya ɗanɗana musu azaba a nan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, Rayukansu kuma da su fita a gangan jikinsu suna kafirai, in ji Allah. Duk abinda ka gani a rayuwa, duk abinda ka gani a rayuwa, ka sanya addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. In kaga zai bata addini, ka fita harkan abu. Shi wannan jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce, jin daɗi ne takaitacce. Karka yadda wata rayuwa, duk yadda aka juya da kai da iyalanka, karka yadda ku fita a rayuwar addini. Duk abin da Allah ya halatta muku a rayuwa na jin daɗinku da walwalarku, ku yi amfani da damarku da Allah ya halatta muku. Wala tansa nasibaka minad duniya. Amma karka yadda duniya ta ruɗe ka, ka shiga cikin sabon Allah. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da ka ɗauko a rayuwa, duk abin da ka ɗauko a rayuwa, ka sa addini a gabansa kafin ka kalle shi. Idan zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. In zai taɓa maka addini, ka yi haƙuri da abu. Ita rayuwar duniya, yadda ka san ka ƙyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Yadda ka san ka ƙyafta ido ka rufe, haka za ka bar duniya. Jama'a, mun fahimta? Bari in ba ku misali na wannan rayuwar. Wato ita rayuwar duniya, tsarin da Allah ya mata dama bai tsara ta wajen jin daɗi ba ne. Jama'a, mun fahimta? Ita rayuwar duniya, tsarin da aka mata dama waje ne na aiki. Ka yi aiki, ka koma ka je ka huta. Amma a gun aikin ai ba da ka huta ba. Yawwa, kun gane misali? Kamar kasuwa ce, ɗan kasuwa in ya fita ya tafi kasuwa, in dai yana son bacci a kasuwa sai dai maneji. Haka ne? To saboda kasuwa wajen nema ne. Ko dai ka samu na bacci akan kujerarsa, ko ya hau kan benci, amma ya miƙe ya wala sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda kasuwa wajen nema ne. Bacci a kasuwa sai dai maneji. Jama'a, mun fahimta? Kamar mutum ne ya tafi gona, ya je aiki, sai kuma yana jin bacci, kaga sai dai ya nemi wata ƙasar, wata bishiya, amma dai ya sake ya yi bacci a gona yadda yake so, sai dai ya yi maneji. To duk wanda yake so yi bacci a duniya, ya dai maneji, amma wajen bacci na can. Jama'a, mun fahimta? To wadda ya nace sai ya huta a duniya, to irin hutu ne na wannan misalin, ko a gona ne ya nemi wani ɗan kututture ya sa kansa, kaga dai hutu ba hutu ba ne. In yana so ya samu shimfiɗa mai kyau, sai ya dawo gida. Jama'a, mun fahimta? Wallahi haka rayuwar duniya take. Shi yasa aka kira ta sijinul mu'min. To amma wadda bai fahimci haka ba, shi sai ya ɗauka nan ne wajen hutun. Yadda ka san kasuwa wajen nema ne, gona wajen nema ne, to haka duniya wajen nema ne. Direba ne wadda sana'arsa tuƙi, idan ya fita shi da bacci mai kyau, ai sai ya dawo gida. In dare ya yi sai dai ya ɗan gyara sit ya kwanta, amma ya ga shimfiɗa ya baje sai ya dawo gida. Me yasa? Saboda can ya tafi wajen nema ne. Jama'a, kun fahimta? Wallahi duniya wajen nema ne. Aiki, duniya wajen aiki, inda damu koma nan ne wajen sakamako da hutawa, in ka yi aikin da za ka huta. Jama'a, mun fahimta? Saboda karka yadda wani abu a nan ya ruɗe ka, wani abu a nan ya ruɗe ka, ka ɗauka wajen da za ka miƙe kafa ne. Wani lokaci kana bacci za a zo a ja kafa, in an ja kuma ka tafi kenan.
Saboda haka abin da Allah ya halatta maka yi amfani da shi. Duk abin da Allah ya halatta maka yi amfani da shi. Abinda Allah ya haramta maka kame, ka ci gaba da aiki. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Allah ya ce duk kyale-kyalen da kuka gani a duniyan nan, na ma duniya ado da shi ne linabluwakum, don na jarraba bayina, ayyuhum ahsanu amala, waye zai tsaya yayi aiki mai kyau don gobensa, waye wannan kyale-kyalen za su ɗauki hankalinsa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa, shine ya halicci mutuwa. Liko allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan ya zo, wannan ya tafi, a mutu, a haifi waɗannan. Allah ce domin in gwada ku waye zai zama mafi kyautata ayyukansa. Liyabluwakum, domin ya jarabce ku, ayyukum, waye daga cikin ku, ahsanu amala, zai zama mafi kyautata aiki. Jama'a mun fahimta? Rayuwar duniya kenan. Saboda ka dage, ka dage, ka dage, ka tsayu akan imani, ka tsayu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka tsayu akan ayyukan alkhairi, ka tsayu akan addini. In ka mutu to sai ka je ka huta. Duk waɗannan abubuwa da ake yi duka yaudara ne da ɓata lokaci. A Suratu Yasin Allah yake faɗin abin da zai faru a aljanna. Daga cikin abin da za a yi a aljanna, Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, sai ya ce fi shugulin.
اليوم في شغل فاكهون.
Hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce lalle 'yan aljanna a yau kam fi shugulin fakihun. Allah ya ce suna watan saboda shugulin ne har kusa fassararsa. Fi shugulin fakihun, Allah ce suna cikin shagali da annashuwa. Wallahi shagali sai an je aljanna. Hum wa azwajuhum, ya ce kuma shagalin su da matansu. Jama'a mun fahimta? To haka Allah ya ce shagali yana can, ka tsaya ka yi aiki domin a yi wannan shagalin da kai. Amma wannan duba ta lokacin kara kai, duba ta lokacin kara kai. Karka yadda ka sake addini, karka durrintsi, karka yadda ka sake addini. Abinda ka zo yi a duniya shine ka bauta ma Allah, ka kaɗaita Allah da bauta, ka yi addini, ka koma ya baka sakamako. Karka yadda ka bi kafirci, karka yadda ka bi shirka, karka yadda ka bi hanyar bidi'a, karka yadda ka bi sabon Allah. Abinda ka afka mishi ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu rabautuwa ga wadda bai yi addini ba, ba rabautuwa ga wadda ya bi kafirci da shirka. Waɗannan bayin Allah matasa da suka gudu da imaninsu, da Allah ya ba da labarinsu a Suratul Kahfi, bayan sun yi wannan dogon bacci na tsawon shekaru, sun tashi, sun tambayi junansu jima wanda suka yi, sun tattauna. Sai ɗayansu ya ce, to ku ɗauki kuɗinmu da muka yi guzirinsa, ku ba ma ɗaya daga cikinmu ya saɗaɗa ya shiga gari ya ce ya nemo mana abinci. Falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya duba mana abinci tsarkakakke mai tsafta. Wal ya talattaf, yayi sanda ya ɓadda kama, wala yushiranna bikum ahada, kar wani ya gane muna nan a nan. Sai
ثم بعثناهم قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة.
بورقكم.
فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأكل، فلينظر أيها أزكى طعاما
فليأتكم برزق منه وليتلطف.
برزق منه وليتلطف، وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
Sai ce innahum in yazharu alaikum.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم.
Sai ce walan tuflihu idan abada. La ilaha illa.
إذا أبدا.
Ya ce to ya yi sanda ya tafi ya nemo abinci, kar ya yi wani yanayin da za a gane kuna nan anan. Innahum in yazharu alaikum, domin idan wannan sarki da mutanen gari suka tsinkayi kuna nan a kwance a wannan wajen, kuna nan a cikin wannan kogo, yarjumukum, za su kashe ku. Yarjumukum, da su jefe ku su kashe ku. Aw yu'idukum fi millatihim, ko su mai da ku kan addininsu da hanyarsu. Walan tuflihu idan abadan. To in kun koma wani addini kuma ba musulunci ba, ba za ku rabauta ba har abada. Har abada. In baka yi musulunci ba, har abada ba za ka rabauta ba. Har abada ba za ka rabauta. Har abada ba za ka rabauta ba in baka yi musulunci. Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abadan. In kun koma kuma kan addinin su, ba za ku rabauta ba har abada. Saboda kar ka yadda a sa maka tunanin musulunci ƙauyanci ne, ko rayuwa ta addini akwai ƙauyanci a ciki. Kar ka yadda a sa maka wannan tunani na musulunci ƙauyanci ne, ko kuma idan za ka yi rayuwar addini akwai ci baya a ciki. Karka yadda. Babu yadda za a yi musulunci ya koma ci baya, ba zai yi ba. Musulunci kullum haɓaka rayuwar ɗan adam yake ta kowace fiska. Ciyar da rayuwar ɗan adam gaba addini yake yi ta kowace fiska. Karka yadda hidimar rayuwarka, hidimar iyalanka, duk abin da ya shafi rayuwarka da jama'arka, karka yadda ya fita wajen addini. Haka shine kadai zai baka dama ka yi nasara a duniya, ka yi nasara a lahira. Wannan ita ce kadai hanya da Allah ya shimfiɗa, wadda ba wata hanya da za ka bi baka ɓata akan hanyar ba sai in wannan hanyar. Amma duk hanyar da ka bi ba wannan ba, wallahi sai ka ɓata.
وأن هذا صراطي
Wa anna hadha sirati mustaqiman.
فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allahu akbar. La'allakum tattaqun.
لعلكم تتقون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman. Allah ya ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Fattabi'uhu, Allah ya ce ka bi wannan hanya. Sai ya ce wala tattabi'u subula, kar ka bi waɗansu hanyoyi da ba wannan ba. Fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ka da hanyar tawa. Hanyar ɗaya ce, shine musulunci. Hanyar ɗaya ne, shine musulunci. Banda wannan hanyar, wallahi ba wata hanya da ba za ka bata ba. Wata hanyar kuma in ka hauta ko an kira ka ba za ka ji ba. Domin ai akwai dalalan ba'ida, akwai bata mai nisa, yadda za a yi ta kwala kira kuma mutum ya tafi kenan. To kullum shi musulmi haka yake rayuwa, yana mai tuntuni, tuntuntuni Game da ni'imar da Allah ya mishi. Idan muka tsayu akan haka, za mu gudu tare mu tsira tare. Ita dai rayuwa, ko baka bi Allah ba, za ka rabu da rayuwa. Dole ne. Ko baka bi Allah ba, ko baka bi Allah ba, ko baka bi Allah ba. Sannan babu taɓewa, ba taɓewa. Ka duba ƙimar lokaci, ka duba ƙimar rayuwa, ka duba ƙimar dama, ka duba ƙimar samartaka ga samari. A ce duk wannan ya ƙare kawai don duniya, akan neman duniya. Ai baka more lokacinka ba. Ai baka more lokacinka ba. Wani bawan Allah yake sanar da ni, ya yi ritaya, an gama aiki kuma lafiya. Ce to Allah ya sa albarka cikin abin da ya saura a cikin rayuwa. Sai muna magana, sai yake taɗin tuna lokacin da ake tafiya makaranta, ana ta kai kawo, a je makaranta, an gama wannan, a wuce wannan, aka dawo neman aiki, ana aiki, ga shi an gama aiki. Shikenan an gama. Da karatun da aikin duka ya ƙare, yanzu an dawo gida, yanzu kuma sai dai a jira ta Allah. Jama'a mun fahimta? Akwai wa'azi ko ba wa'azi? Akwai wa'azi. Akwai wa'azi. Duk abin da ka gani, duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. Duk abin da ka gani zai zo ya wuce. To in ya wucen kuma ba ka wuce ba ne, a duniya ne ka wuce, a lahira kana nan, a barzakh kana nan, a lahira kana nan. Yadda ka ganka nan har abada, har abada, sai dai a yi ta canza maka waje. Daga duniya ka koma kabari. Idan an tashi alkiyama, a tafi da kai filin alkiyama, daga nan a wuce da kai makoma. Allah ya sa mai kyau ce. Shikenan kuma a yi ta rayuwa har abada, har abada. To mai hankali wancan rayuwar yake nema, wancan rayuwar yake nema. Amma dai wannan rayuwar, ai tun da dai kana sallah, ai ka san dai akwai haɗuwa da Allah. To abin da darasinmu yake ɗauke da shi shine kar ka yadda ka yi soko-soko da maganan addininka. A yi rayuwa, in Allah ya baka dama na walwala, ka yi walwalarka, amma dai ka san walwalar takaitacciya ce. Ka sani tanadi da tattali da za ka yi na gidan lahirarka, wannan shine tanadi da tattali na har abada. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allahu akbar. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan ‘ya'ya 100 ka haifa, ‘ya'ya 100 ka haifa, ɗan autankan in kai baka gani ba, akwai wadda zai ga sallan gawansa. Yau kuma daga yau duk abin da ka haifa a duniya su ma sun kare. In kai baka gani ba, akwai mai gane maka. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Allah ce abin da ke guna baya karewa. Duk abin da ke gunku Allah ce zai kare. Abin da ke guna Allah ce baya karewa. Ka nemi abin da ke wajen Allah shine wanzajje. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa, ita ce mafi tabbata. Ita ce mafi wanzuwa, ita ce mafi tabbata. Ka yi faɗi tashi domin ganin ka kyautata gobenka. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta yi nazari, in ji Allah, ta duba me ta shirya domin gobenta. Allahu akbar. Allah ce kowa ya nazari me ya shirya domin gobensa.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha kabirun bima ta'malun. Lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar. Kalma ta ƙarshe, 'yan uwa musamman waɗanda suke cikin garin Bauchi sun ga cikin rahama da falala ta Allah mun kammala ginin makarantarmu na Darus Sa'ada. Waɗanda ba a Bauchi suke ba ma, na san sun gama Sagir sun fara ɗora wannan makaranta ta Darus Sa'ada. Cikin yardan Allah mun kammala ta. Wannan falala ce ta Allah. Alhamdulillah. Wannan makaranta wani tunani ne da wani fata da na ɗauki tsawon shekaru ina yinsa. Allah kuma ya cika mana burin. Abin da ke gabanmu shine aiki domin tabbatar da alkhairi da manufofi na alkhairi a wannan makaranta. Daru Sa'ada cibiya ce ta addini da yada addini da kuma karantas da addini da kuma ba da tarbiyya na addini. Waɗansu tsare-tsaren sun riga sun kammala yanzu haka, waɗansu kuma kwamitoci suna ta aiki ganin an kammala su. Makarantar tana da tsare-tsare akan Alƙur'ani da dukkan fannonin da suka shafi Alƙur'ani da sauran ɓangarorin ilimi na addini da kuma na boko. Muna da ɓangare na manya magidanta, musamman dattawa, ganin abin da ya faru a wannan makarantar mu ta Adda'u Waddawa. Yanzu in ka je za ka same su dattawa ne, waɗansu malamin ma jikokinsu ne. Tana daga cikin sashin makarantu na da ya fi faranta mini rai. Ka je ka ga dottijo mai furfura yana koyan karatun Alƙur'ani, yau an wayi gari sun iya karanta Alƙur'ani da kyau. Lokacin da aka buɗe, waɗansu suna ganin kamar ba za su iya ba. Malam Ibrahim yake gaya mun yanzu haka sun kammala Suratun Nisa. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? A cikin ajin har farfesu akwai. Ya yi ƙoƙari ko bai yi ba? A cikin ajin akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna da Allah ya sa mishi ƙaunar Alƙur'ani da addini, tun bai zama sarkin ba yake zuwa yana zama a taburma yana karatun addini. Rayuwa ta yi ko ba ta yi ba? To wannan ya sa muka ga wannan ɓangare za mu ba shi muhimmanci. Kar ka ɗauka kana da uzuri wajen karatun addini wai don kana ganin kayi shekaru da yawa a duniya. Ina jin ranaku 3 ne ake karatun, kuma tsakanin magariba da isha ne. Kaga duk wanda yake sha'awar karatu yana da dama ya je karatunsa. Akwai ɓangarori na haddan Alƙur'ani, matasa, 'yan mata, matan aure, hadda na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma duka bisa tarbiyya ta addini. Wannan shine manufa na farko da ta sa muka sanya harsashin ginin wannan makarantar, domin mu ga al'ummar mu, musamman yaran mu ƙanana da matasa, sun tashi a bisa tarbiyya ta addini. Mutum ya yi karatu, a ce ya zama malami mai karantaswa ko mai da'awa, wannan ba kowa ba ne sai ɗaiɗaikun da Allah ya musu wannan baiwan. Amma ka zama mutumin kirki dole ne. Ka zama mutumin kirki dole ne. Akwai ɓangaren karatun boko tun daga nursery, primary school, secondary school da waɗansu abubuwa duka wadda makarantar tana ɗauke da shi. Sannan yanzu abin da ke gabanmu shine samar da sashi Na zaunar da waɗanda za su zauna kusa da makarantar domin ci gaba da karatunsu a wajen. Sannan na daga cikin nauyin da makarantar za ta ɗauka shine ɗaukan nauyin marayu da kula da rayuwarsu da ba su tallafi akan ilimin addini da na boko daidai ƙarfinta. Allah ya cika mana wannan buri. Allah ya cika mana wannan buri. Saboda haka ku ci gaba da sanya wannan cibiya ta Darus Sa'ada a cikin addu'o'inku. Kuma insha Allahu daga nan zuwa sati ɗaya ko biyu za a fara gudanar da dukkan darussa da suka shafi wannan cibiya mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan muna alkhairi. Allah ya sa mu amfani wannan abun da muka yi a ranar hisabi. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗayan mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Duk kuma abin da aka fitar na kowane tsari, insha Allah na san Malam Ibrahim zai ci gaba da sanarwa da su man Sagir insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amin.